Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta fitar da gargaɗi ga matasa kan lalata kayayyakin gwamnati da kadarorin jama'a. Gargaɗin na zuwa ne bayan wani bidiyo da ya yaɗu a kafafen sada zumunta inda wasu matasa suka lalata allunan Bola Tinubu na zaɓen 2027. 'Yan sanda sun ce za su hukunta duk wanda aka kama yana aikata irin wannan laifi tare da tabbatar da cewa an fara bincike. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Dimokuraɗiyya TV. Rundunar 'Yan Sandan Jihar Kano ta yi kira ga matasa da su kauce wa aikata ɓarna da lalata kadarorin gwamnati ko na jama'a. Rahotanni sun nuna cewa rundunar ta yi gargaɗi tana mai cewa duk wanda aka kama da irin wannan laifi zai fuskanci fushin doka. Jaridar Leadership ta wallafa cewa gargaɗin ya fito ne daga bakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, ASP Hussaini Abdullahi, a wata sanarwa da ya fitar. An fitar da sanarwar ne dai a ranar Asabar bayan bayyanar wani faifan bidiyo da ya nuna matasa suna lalata allunan tallar shugaban ƙasa Bola Tinubu na zaɓen 2027. A cikin sanarwar dai, rundunar ta bayyana aikin a matsayin rashin ladabi da ya saɓa doka wanda ke haifar da barazana ga zaman lafiya da tsaron al'umma. Bidiyon ruguza hotunan Tinubu a Kano. A cikin bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta, an ga wasu matasa suna yaga hoton allon tallan shugaban ƙasa Tinubu wanda ke ɗauke da saƙon neman takara na 2027. ASP Hussaini Abdullahi ya ce ba za a amince da irin wannan laifi ba domin ya saɓa wa doka kuma yana tayar da hankalin jama'a. Sannan ya ƙara da cewa rundunar ta riga ta fara gudanar da cikakken bincike don gano waɗanda suka aikata wannan ɓarna domin tabbatar da cewa doka ta yi aikinta yadda ya kamata a kansu. 'Yan sanda za su tabbatar da bin doka da oda. A cewar ASP Hussaini, kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori, ya buƙaci jama'a da su kasance masu bin doka da oda. Bayan bin doka da oda, an buƙaci matasan su nisanci duk wani abu da zai janyo rikici ko karya doka a cikin al'umma. CP Bakori ya tabbatar da cewa rundunar za ta ɗauki matakan da suka dace don tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar. Jaridar Daily Post ta wallafa cewa sanarwar ta ce rundunar 'yan sanda tana kira ga dukkan jama'a, musamman matasa, da su guji duk wani aiki da zai janyo lalacewar dukiyoyin jama'a ko tayar da hankali. Mun ɗauki wannan al'amari da matuƙar muhimmanci kuma doka za ta yi aiki a kan kowa da kowa.